To a nan kuma za ku ji shugaban babban bankin Najeriya ya maka zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a babbar kotu. Tun bayan dai kama shugaban babban bankin Najeriya da aka yi da ana zargin sa da cinye wasu manya-manyan kuɗaɗe. Don in ba za ku manta ba, a lokacin da ake ta canjin kuɗin nan har aka ce an daina karɓar tsohon kuɗi. An ba shi odar cewa ya yi wasu ya buga manya-manyan kuɗaɗe. Inda hakan bata yiwu ba da ya buga ya cinye wa'annan manya-manyan kuɗaɗe. Tun daga lokacin da hukumar DSS suka kama shi har yau har gobe ba a sauraron ƙararsa. To shine ya maka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a babbar kotun Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. Sannunmu da jimirin sake kasancewa cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar isowa ga sababbin bidiyoyinmu akai-akai. Mun gode. Shugaban babban bankin Najeriya ya maka zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a babbar kotun ƙasar Najeriya tun bayan dai kama shi da aka yi har yau har gobe ba a sauraron ƙaransa. Ya maka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a babbar kotun Najeriya tun daga lokacin da hukumar DSS suka kama shi a bisa zarginsa da ake yi da cinye wasu manya-manyan kuɗaɗe, inda mutane suke cewa ai shi ma kansa ya san abin da ya yi wa kansa bai kyauta ba. An buga sababbin kuɗin da ya kamata za su wadaci mutane, kuma har yanzu ba a fara sakin wa'annan sababbin kuɗaɗe ba, don har yanzu ba su wadata ba yadda za su ishi mutane. To daman mutane suna cewa ai shi ma Janar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wannan kawai rigima ya je ɗauko kansa, don ya san tabbas ɗin cewa ba kowa ba ne zai iya canjan wannan kuɗin kuma ya wadaci mutane. To amma duk da haka dai mutane suna cewa kuma gashi nan yanzu an dawo karɓar wannan tsohon kuɗi, don mutane da yawa sun yi asarar wa'annan tsofaffin kuɗaɗe, inda kuma ake cewa masu kuɗin cikin ƙasar Najeriya aka yi wa wannan mugunta. To amma dai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka domin kawo ma labarai a duk inda suke.